Ta jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyar IS ta hitar da bidiyo wanda ta ce na kisan wasu Kiristoci 20 ne a jihar Borno a Najeriya. An bindige wata hitacciyar 'yar jarida ba Amurkiya 'ya asalin Falasɗinu yayin da take ba da rahoton wani samami da Isra'ila ta kai a gaɓar yammacin kogin Jordan da ta mamaye. Hukumomin leƙen asirin Amurka kuma sun ce shugaba Putin na shirin yin dogon yaƙi yayin da Ukraine ta ce ta kori dakarun Rashar daga kewayen muhimmin birnin Kharkiv. Ƙungiyar IS ta wallafa wani bidiyo wanda ta ce na kisan wasu wuraren hula 20 ne Kirista a jihar Borno, Najeriya. A cewa ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar, sun kashe su ne don su ɗauki fansar shugabannin ƙungiyar da aka hallaka a farkon wannan shekara a Gabas ta Tsakiya. BBC dai bata iya tantance gaskiyar bidiyon ba. Daga Abuja ga Isaac Khalid da ƙarin bayani.
A cikin bidiyon wanda aka wallafa a wata kafar labarai mai alaƙa da ƙungiyar ta IS, an ga mutane kimanin 20 waɗanda fararen hula ne, kuma ƙungiyar ta ce mabiya addinin Kirista ne da ta kama sannan kuma ta kashe su, inda aka ga kuma wasu daga cikin 'yan bindigar sanye da huluna na ɓadda kama da kuma bindigogi, yayin da mai magana da yawunsu kuma ke riƙe da wuƙa. Ya kuma bayyana cewa sun ɗauki matakin kashe su ne saboda ɗaukar fansa kan kashe wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar IS ɗin a gaba ta tsakiya. Kawo yanzu dai babu tabbas a lokacin da aka ɗau wannan bidiyo ko kuma takamaimai a ina ne, amma dai ƙungiyar ta ce wannan al'amari ya faru ne a cikin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Sannan kuma ba za a iya tabbatar da hakikanin ikirarin da ƙungiyar ke yi na cewa waɗanda aka kashe mabiya addinin Kirista ne ba. A halin yanzu dai gwamnatin Najeriya bata ce komai ba dangane da wannan al'amari, su ma hukumomin tsaro ba abin da suka ce dangane da wannan bidiyo. To amma hukumomin a baya-bayan nan suna bayyana cewa suna samun gagarumar nasara akan masu tada kayar baya na ƙungiyar ISWAP, wadda reshen ƙungiyar IS ne a yammacin Afirka, da kuma Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar, inda hukumomin tsaro na Najeriya suke cewa suna kashe mayaƙan na masu tada kayar baya da kuma kwamandojinsu. Hakanan a wasu ƙasashe makwabta hukumomi na cewa ana samun nasara. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To can a Gabas ta Tsakiya kuma an bindige wata 'yar jarida ba Amurkiya ya asalin Falasɗinu yayin da take yin rahoto kan wani samami da sojojin Isra'ila suka kai a gabar yammacin kogin Jordan. Shireen Abu Akleh na sanye da wata taguwa inda aka rubuta 'yan jarida. A cewa Al Jazeera, wadda marigayi yake yi wa aiki, wani gwanin harbi ɗan Isra'ila ne ya harbe ta aka a lokacin samaman a sansanin gudun hijirar Jenin. Firaministan Isra'ila Naftali Bennett ya zargi hukumar Falasɗinu da ɗorawa ƙasarsa laihi ba da wata-wata ba.
על פי הנתונים הראשוניים שבידינו, ישנו סיכוי לא מבוטל שהעיתונאית נפגעה בכלל מירי הפלסטינים החמושים.
Dangane da bayanan farko da muke da su, akwai babbar yiwuwar cewa Falasɗinawa masu ɗauke da makami ne suka harbi 'yar jaridar.
אך על מנת להגיע לחקר האמת, אנחנו צריכים לקיים חקירה אמיתית.
Amma don samun gaskiyar lamarin, dole ne mu gudanar da bincike na zahiri. A halin yanzu, Falasɗinawa na hana gudanar da shi. Ba tare da bincike na zahiri ba, ba za mu iya kaiwa ga gaskiyar lamarin ba.
והפלסטינים בשלב הזה מונעים את זה. בלי חקירת אמת לא נגיע לאמת.
To shi ma wani ɗan jarida Bafalasɗini ma'aikacin Al Jazeera Ali Samudi ya ji ciwo sakamakon harbi a bayansa. Ma'aikatar lahiyar Falasɗinu ta ce yana can kwance a asibiti. Mujahid Al-Sadi, wani ɗan jarida, yana wurin lokacin da aka yi harbin. Ga ta bakinsa.
Abin da ya faru shine muna jiran abokan aikinmu su shiga sansanin 'yan gudun hijirar a wurin da sojojin Isra'ila suke. Mun zaɓi wurin da babu wata arangama tsakanin matasa da 'yan gwagwarmaya. Mun kai wani wurin da muka jira Shirin ta saka dukkanin kayan kariyarta. Daga nan ta tarar da mu, muka tafi zuwa 'yan mitoci. Mun gabatar da kanmu ga sojoji da masu wucewa cewa mu 'yan jarida ne. Isar mu kenan cikin 'yan daƙiƙoƙi sai aka yi harbin farko. Na shaida musu cewa ana harar mu, ana harbin mu. Na juya na samu Shirin a ƙasa, na ga Shashar na kare kanta a bayan wata itaciya tana kuka. Na juya na samu Shirin a ƙasa a cikin 'yan daƙiƙoƙin farko na harbin. Muna kuma shaidawa junanmu cewar ana harbin mu. An ci gaba da harbin fiye da tsawon mintuna 3 akan tawagar da ke a wurin.
To wadda aka kashe Shireen Abu Akleh ba Amurkiya ce kuma 'yan Falasɗinu. Fadar White House ta yi Allah wade sosai da kisan nata kuma ta yi kiran a gudanar da bincike. Yayin da ita kuma Al Jazeera ta zargi Isra'ila da kaiwa manema labarai hari da gangan. To amma Isra'ila ta musanta hakan. Ga ta bakin editan gudanarwar Al Jazeera Mohammed Mu'awad.
A nan ba muna magana ne game da kasancewar Shirin a Gaza tana ɗaukar rahotannin yaƙi a Gaza daga ɓangaren Isra'ila ko kuma Falasɗinawa, kuma sai a hare ta yayin da Isra'ila ko kuma Falasɗinawa ke harar wani yanki da ke da alaƙa da soja ne ba. A'a, Shirin na wani wuri ne da ke ƙarƙashin mamayen dakarun Isra'ila. Kamar yadda dokar ƙasa da ƙasa ta tanadar, suna da alhaki na kula da fararen hula da kuma 'yan jarida, kuma ya kamata a ɗora musu alhakin hakan.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Babban bankin Sri Lanka ya yi gargaɗin cewa tattalin arzikin ƙasar zai iya rugujewa idan hannun da kwana 2 ba a kafa sabuwar gwamnati ba. In ji gwamnan babban bankin, matsawa aka ci gaba da zanga-zangar nuna kyamar gwamnati kan matsalar tsadar rayuwa, to za a ƙara fuskantar ƙarancin mai da abinci. An dai kafa doka hana yawo har zuwa gobe Alhamis sakamakon munanan zanga-zanga. Ƙungiyoyin agaji sun ce masu neman mafaka da yawa a nan Birtaniya ko dai sun shiga ɓuya ko kuma suna cikin yanayi mai haɗari saboda fargaba za a tura su Rwanda. A ƙarƙashin wata yarjejeniya za a sake tsugunar da mutanen da ake jin sun shiga Birtaniya ta bayan fage a ƙasar Rwandar. Red Cross da wata ƙungiyar 'yan gudun hijira sun zargi shirin gwamnatin Birtaniya da cewa ya saba alhakin da ke wuyanta na kula da jama'a. Shugaban Rasha Vladimir Putin na shirin yin dogon yaƙi a Ukraine, kuma ko da ya samu nasara a gabashin ƙasar, watakila wannan ba zai kawo ƙarshen rikicin ba. Hukumomin leƙen asirin Amurka ne suka yi wannan gargaɗin yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa a gabashin Ukraine ɗin. Ukraine ta ce sojojinta sun kori dakarun Rasha daga arewacin birnin Kharkiv inda suka sake ƙwato ƙauyuka. Gadi Ibrahim Mishin Yawa da fasarar rahoton James Waterhouse.
Sauyawar al'amura yankin Kharkiv. An lalata wannan tankar yaƙin ta T-90 ta Rasha wacce take ji da ita. Hare-haren martanin da Ukraine take kaiwa sun tilastawa masu mamayar tserewa daga wasu ƙauyukan, amma wannan yaƙin na gaba baya. Kuma shugaban Ukraine ya kwanda sanin haka.
Ina kuma so na buƙaci dukkan mutanenmu, musamman kuma waɗanda ke a fagen daga, da kada su saki jiki, kada mu sanya matsin lamba, sannan mu yi tsammanin wasu nasarori a kowane mako da ma a kulle yaumin.
Rasha dai ba ta da ƙarfin saman da take buƙata a kan ƙasar Ukraine kamar yadda Amurka ta ce. A madadin haka sai dai ta riƙa harba makamai masu linzami daga cikin ƙasarta. Abinda Vladimir Putin ke son yi a baya-bayan nan shine ƙwace ga baki ɗaya yankin gabashin Donbass. Sai dai a yau an yi wani gargaɗi.
Faɗan da za a yi a cikin wata ɗaya ko biyu masu zuwa zai kasance mai mahimmanci saboda Rashar za ta yi yunƙurin sake dawo da ƙarfinta. Amma ko da ma a ce sun yi nasara, ba mu da ƙwarin gwiwar cewa faɗan Donbass zai kawo ƙarshen yaƙin. Muna ganin cewa shugaba Putin na shirin tsawaita yaƙin Ukraine.
Vladimir Putin na son ganin hankalin gwamnatocin ƙasashen yamma da kuma tarayyar Turai ya koma kan wasu batutuwan, sannan yaƙin ya fita daga kansu ta yadda zai yi amfani da wannan damar a yaƙin. Sannan kuma bai ƙi yaƙin ya ɗauki lokaci mai tsawo ba. Rasha dai ta kwashe shekaru 8 tana kutse a gabashi tun ma kafin wannan mamayar ta faru. Har yanzu dai yaƙin na da munin gaske. Kalli Mariupol. Ɗaruruwan mayaƙan Ukraine sun makale a hanyoyin ƙarƙashin ƙasa a ƙarƙashin masana'antar ƙarafa a wani birni da aka lalata shi. Suna kuma kiran da a taimaka a fitar da waɗanda suka jikkata, yayin da wasu kuma suka ƙi yin saranda.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya yin muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.